نبدأ. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Kamar da aka faɗa, wannan shin darasi na 93, yau 30 ga watan 5, watan Jumada Ula, bayan shekarar hijira 1444, yau 24 ga watan 12 watan Disamba shekarar 2022. Da farko muna fara da roƙon Allah da addu'a ta musamman duk wanda suke neman wannan masallaci da ahalin wannan masallaci da sharri da mugunta, Allah mai da sharri zuwa gare su. Man aradana bi makrin wa kaid farudda kaidahu ila nahri. اللهم أنزل عليهم أبابيل البلاء وعمهم بنقمة وعذاب مستمر. يا ربنا تحصنا بذي العزة والجبروت، واعتصمنا بذي القدرة والملكوت، واستجرنا بالحي الذي لا يموت من كل حي يموت. أسبل الجليل على ستره فأخفانا في خفاء لطفه وكرسي عرشه. من حاننا بسوء أو أراد بنا سوء كب على وجهه، من حاننا بسوء أو أراد بنا سوء كب على وجهه، ويشغله الله عنا بنفسه. الله حفيظنا، الله حفيظنا، والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. Hakika wannan masallaci yana tarihi, ba taɓa kama shi da wata matsala ba, amma duk wanda suke so su mana kullele na sharri, Allah mai da sharrin su zuwa gare su ko su waye su. Hakika daga cikin masallatan da suke nuna zaman lafiya wannan unguwa da kuma wannan gari namu da Nijeriya gabaki da wannan masallaci. To idan mutum ma ya shirya makirci dan ya zo ya binne mugunta, to Allah ya tona masa asiri. Ya Allah, kar ka nuna masa hanyar samun wadata a rayuwarsa. Ya Allah, ka balbale shi da bala'i, bala'in da zai kasa bacci, ya kasa samun nutsuwa, saboda ya taba Allah, ya taba addinin Allah. Hakika wannan masallaci ne, an san wuraren da suke aje abubuwa marasa kyau, amma ba aje ba. Saboda haka ya Allah, muna haɗa ka da su, duk wanda suka shirya wannan kamar da shirin zuwa gare su. Allah, kare mu da kare ka, ba mai kare mu sai kai. Ya Allah, kana ganin gurin mu inda muke, kana jin magana mu. Ya Allah, ka san abin da ke cikin zuciyar mu. Ya Allah, ka mana maganin sharrin su. Muna cikin babi da ke magana akan bab albuka fi salati min khashyati Allah ta'ala, baban da ke magana akan kuka a cikin sallah saboda tsoron Allah. Bi ma'ana idan mutum ya kuka dan sauro ya cije shi, ba a buƙatar wannan kukan. Dan ciwo ya da mutum ya kuka a cikin sallah, ba a buƙatar irin wannan. Idan wani mutum ya zo da bala'i kan ya shiga sallah, sannan da ya kabbara Allahu akbar, ya tuno bala'in da ya zo da shi, ya fashe da kuka, wannan ba kuka ne min khashyatillahi ba. Ko da yana da gulando, ko yana da ciwo ko damuwa, to amma mutum ya kuka saboda Allah, ya tuno zunubansa, ya tuno irin abubuwan da yake aikatawa, ba wani sani sai Allah, amma Allah ya sitarta shi, ya rufa masa asiri. Allah ka rufa mana asiri. Ko kuma ya tuno rahama Ubangiji da falala aljannarsa, ya ga tsakaninsa da aljanna tafiya ce mai tsawo, yake neman rahama Ubangiji, Allah ya sauke masa, ya ba shi ƙofar da ya shiga aljanna. Allah ka ba mu wannan ƙofar shiga aljanna. Yau za mu shiga hadisi na gaba, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara da a gare su da baban da dan. Kala ya ce, lamma ishtadda bi Rasulullah sallam waj'u, a inda cutar ma'aikin sallam ta tsananta gare shi, wato rashin lafiyar da bai tashi ba daga ita. Qila lahu, sai aka ce masa as-salata, wato hana waqtu as-salah, wato lokacin sallah. Fa qala, sai ce, muru Ababakar falyusalli bin nas, ko umarci sayyidina Abubakar ya salla da mutane. Wannan manqaba ce sayyidina Abubakar a sallam, bai zaɓi kowa cikin sahabbai, ga Sayyidina Umar, ga sayyidina Uthman, ga Ali, ga su Zaid, ga su Abu Talha, Abdurrahman bin Auf, Mu'adh bin Jabal, manya-manyan sahabbai da kare. Yace muru Ababakar falyusalli bin nas. Kuma a ƙarshen rayuwar sallallahu alaihi wasallam, kuma ka an sallam ya faku an sallam yana ba da umarni ya sallah, sai da Abubakar shi yake sallah. فقالت عائشة، نانا عائشة تشي الله قال يدعى غريتا، إن أبا بكر، حقيقة سيدنا أبو بكر، رجل رقيق، mutum ne mai raunin zuciya. Idza qara'a ghalaba al-buka'u ko ghalabahu al-buka'u, idan ya fara sallah sai wato kuka ya rinjaye shi, ya kasa yin ma karatun sallah, ya kasa sallah. Sallam ya jita bai waiwaye magana ta ba. Fa qala, sai ce, muru Ababakarin falyusalli bin nas. Ɗayar wakin wannan tace muruhu falyusalli, a umarce shi ya sallah jama'a. Fa'awadatu, ya sake maimaita wannan batu nata cewa sai na Abubakar mutum ne mai rauni, mai rauni, sannan idan ya fara karatun sallah kuka yana rinjayarsa. Faƙa, sai ce, muruhu falyusalli, har sau uku, lallai a umarce shi ya sallah.
Yace inna kunna sawahibu Yusuf, wato ku lallai mata ku ne irin wato matan da na zamanin Annabi Yusuf. Za mu zo inda malam zai mana bayani wato hikimar kamanta na Aisha da wato matan zamanin Annabi Yusuf, musamman wato uwar gidansa wacce take tana son sa. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari, Bukhari ne rawaito wannan hadisi a cikin sahihin sa, hadisi mai lamba 683. Wa ma'anahu, ma'anarsa muttafaqun alayh, wato ma'anar wannan hadisin ya zo ta hanyoyi da dama wanda Bukhari da Muslim suka hada akai. A ciki akwai Imam Ahmad a cikin Musnad, Bukhari hadisi mai lamba 664, Muslim hadisi mai lamba 96 da 400 da kuma 18, daga hadisi na Aisha gaba kida. Wannan hadisi ne ingantacce, ba shi da matsala, hadisi ne mai kyau. Imam Shuka rahimahullah ya tafi zuwa wajen bayyana ma'anar kalmomi, ya ce qawlu, faɗin sa, rajulun raqiq, rajulun raqiq ay raqiqul qalb, wato mutum ne mai taushin zuciya, ba shi da zafi, zuciyarsa tana da sauƙin kwaranya, tana sauƙin rankwafawa, nan da nan sai ya fashe da kuka. Kuma ana son maza irin wannan a lokacin da ake buƙatar tausayi, amma lokacin da kuma ake buƙatar maza-maza, to ba a son ko miji mai yawan kuka. Kaga idan miji ya fashe da kuka, matan me za ta yi? Irin ake cewa wani ya aure, ran da aka tare ya shigo ɗakin matar kuka, ya mata magana kuka, ya kawo abinci kuka, shi ma sai zo na ya rusa kuka, sai ta daina. To haka ya magananta. To tunda shi mai gidan ma ya fara kuka, shi kenan sai ta hankalinta ya dawo, shi mai sake kuka idan ni zan kuka? To wannan hikima ce da ya hana ta kukan da kukansa. To amma tabbas ana son miji mai maza maza. Daga cikin karamar Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, ya kasance raqiq ne in ya ji karatun Alqur'ani, karatun Alqur'ani yana ratsa shi sai ya fashe da kuka. Amma da aka zo kuma wajen gumurzu, sai kasance kuma ya fi jaruman da mazajen ƙarfi, ƙarfin rai. Lokacin da kewayen Madina suka ce ba su ba da zakka ba, wanda suka yi imani da ƙasar ɓangaren Yaman suka ce sun bar musulunci, wani suka da'awa annabtaka, su annabawa ne. Farkon abin da ya zartar shi ne a yaƙi wanda ya raba sallah zakka. Allah ba shi ƙarfin zuciya a nan. Fa sharha Allahu sadr Abi Bakr, sai Allah wato ya haskaka zuciyar sai na Abubakar ya gane wannan hikima. Kuma da ba dan ya haka ba, da har yanzu haka za a yi, wani sai ya ga dama zai ba da zakka ko ya ki bayarwa. Ko da musulunci tuntuni ya balbalce ya lalace, shika-shikan musulunci na akul aka taɓa su akul, sai dai ranka ya ɗige, jinin ka ya ƙare a bisa tabbatar da wa'annan guda biyar. In ba haka mutum ba shi ba musulunci. Wa fi riwayatin aw riwayar al-Bukhari, ta Imam al-Bukhari, in ka duba hadisi mai lamba 713 a cikin sahihinsa, annaha qalat, cewa tace inna Ababakrin asif, wato lallai sai na Abubakar mutum ne asif, bi ma'ana hazin, mai yawan jin damuwa, mai yawan nuna bakin ciki, radiyallahu anhu. Idza qama maqamak, muddin ya tsaya a bagiranka ya zama shine shugaban al'umma ko yana limanci, lam yastati an yusalli bin nas, ba zai iya limanci ba da sallah da jama'a. Qawlu, kuma faɗin sa, inna kunna sawahib Yusuf, hakika ku wato kina na Aisha, wato kina bin ra'ayi ko dariƙa ko hanya ko tafarki irin wayannan mateku na zamanin Annabi Yusuf. Mana ce lafazin sawahib jam'u sahiba, sahiba wato abokiyar zama ko abokiyar hulɗa. Wannan lafazi ne ake gaya mace, matarka sahibarka ce, matarka, amma bai kamata a ce matar wani ba, kanwan wani ita ce sahibarka, wannan hadari ne. Sahibarka matarka, amma ba ta da za ka samu da sahiba ba matarka ba a wani wajen, mutum ya samu ya yi abin da ba su. Wal muradu, abin da ake nufi a nan, annahunna mithlu sawahib Yusuf, wato su kamar wato mutanen matekun zamanin Annabi Yusuf, fi izhari khilafi ma fil batin, wanda suke bayyana sabanin abin da ke cikin zuciyarsu. Wato tana so babanta ya zama limami, tana so babanta ya zama shine a madadin ma'aikin sallah. To amma kuma sai ta gano wannan illar, ta gano wannan illar. Yace wa hadha al-khitab, kaga wannan magana, wa in kana bi lafz al-jam', duk da cewa an kawo ta da lafazi na jam'i, fal muradu bihi wahida, wanda ake nufi mace da ake nufi, hiya Aisha faqat, ita ce nan Aisha kawai. Kama annal murad bi sahib Yusuf, kamar da ake nufi da wato mutanen mateku na zamanin Annabi Yusuf da yawa jam'i ne, Ana nufin mace ɗaya ce, wace ce? Zulaikha faqat, ita kadai ake nufi. Ita ce uwar gidan Annabi Yusuf, wadda kuma da ƙarshe ya aure ta, kamar da zo a cikin ruwayoyi. Kaza qala al-hafiz, haka Hafiz ya faɗa a cikin Fathul Bari, mujallad na 2, shafi na 153. Wa wajhul mushabaha, idan ka duba kuma wato abin da ya kamance ce na tsakani wanda ya jawo aka hada wannan da wannan tsakaninsu, fi dalika anna Zulaikha, cewa Zulaikha istada'at an-niswata, sai ta gayyato matekun manya-manyan garin, saboda ana zargin tana son Annabi Yusuf. Har suke cewa ya za a yi mace mai daraja irinki, mai kyawu irinki, ki kalli wannan dan yaro, yaron da kika cece shi, kika rene shi, dan cikinki. Sai take so ta warware wannan tuhuma da ake mata, ta bar'anta kanta, ta kare kanta daga wannan tuhuma. Sai ta gaito manya-manyan matekun da suke surutu a gari, dama 'ya'yan ministoci ne, matan ministoci ne, manyan gari masu kuɗi, masu ji da kansu. Ta gaito su. Wa azharat lahunna al-ikram bid-dafa, don cewa lallai za a yi wato walima, za a dafa abinci ne, za a ci daɗi. To da wata walima ta matar idan an zo da su ake haɗawa, a dafa tare, a ci tare. Haka suke tuntuni, har yanzu ma za ga idan zo biki mata da su ake haɗa abinci a ci tare. Wa muraduha, abin take nufi da wannan, ziyaratan ala zalik, ba wa kai walima take so ba, fiye da haka take nufi. Wa huwa an yanzurna ila husni Yusuf, shine sai duba ya zuwa ga kyawun Annabi Yusuf. A wata ruwaya ta zo cewa aka yi ai ta hana ma Annabi Yusuf fita, tunda suka aka kawo shi gidan baya fita ko ina, yana zaune cikin inuwa, ya jajawur, masha Allah, gashi ga kyawu. Inda zai fita da ya hada hadari a waje, to baya fita. Amma teku da yawa ba san shi ba. Aka ce idan aka zo mata ma sai ta ɓoye shi kawai, nata ne, nata ne. To wannan jarabawa ce Allah ya mata. Ya Allah, karka jarbe mu da so, so da zai wuce hankali. Duk so in yi yawa hadari ne. San kuɗi, san mace, san mulki, san shuhura masifa ce. To Allah karka jarbe mu da irin wannan. Saboda haka so take su ganshi. Wa ya'dhirnaha, sannan su mata uzuri, fi mahabbatihi, saboda san da take masa. Wa anna Aishata, kaga nan Aisha azharat anna saba iradatiha salful imamati an abiha, ta bayyana abin da take nufi, wato ta kawar da limanci daga babanta. Kaunihi la yusmi'u al-ma'mumin, menene hujjata? Idan yayi sallah ba za a ji karatunsa ba saboda kuka. Wato la yusmi al-ma'mumina al-qira'ata li bukaihi, in yayi karatu ba za a ji muryarsa ba saboda kuka. Wa muradu, abin take nufi, ziyadatan, ƙari a bisa wannan, wa huwa alla yatasha'ama an-nasu bih, kada mutane su canfi game da shi. Kamar yaya? Kama sarrahat bidhalika, kamar ta yi bayani game da haka, fi ba'd turuq al-hadith, a wasu hanyoyi na wannan hadisi. Fa tace, ya ce wa ma hamalani ala muraji'atihi, ya ce abin da ya jawo ya sake ba da martani ga ma'aikin sallam da ya ce a umarci sa muka yi sallah da mutane, ya ce ai wannan sai na Abubakar din mutum ne raqiqul qalb, raqiq ne, la yatamalak. Yace abin da sa ta yi masa muraji'a, illa annahu lam yaqa fi qalbi, ya ce bai taba darsuwa a cikin zuciyata ba, an yuhibba nas, wato mutane su so wani mutum, ba'dahu, ba ma sallam, rajulan qama maqama, wato mutane ba su saba yadda da wani mutum ba da so shi a madadin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Dama wannan daidai ne, ba wanda zai tsaya matsayin ma'aiki sallam bayan ma'aiki sallam a so shi kamar da ake son ma'aiki, kuma ya ba da gudunmawa kamar da sallam ya kawo, ba zai taɓa yiwa ba. To sai ta yi amfani da wannan dama don ta kare wannan bayani. Wannan ruwaya ta zo a cikin Musnad Imam Ahmad, mujallal na 6, shafi na 229. Haka ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisi mai lamba 94 da kuma 418. Haka Ibn Hibban, ruwaya lamba 6874 daga ruwaya Abdullahi dan Umar. Mala ya ce wal hadith lahu fawaid, laysa hadha mahallu bastiha. Yace hadisi na akwai fa'idoji da dama, amma nan ba shine bagiran tattabawa ba, saboda idan muka shiga cikin su za mu fita daga cikin mawdu'in da muke magana akai. Mawdu'in mu shine magana akan kuka cikin sallah. Ya halatta mutum ya kuka cikin sallah. To za mu gani ta kaka malam ya zakulo wannan hukunci, yayi istinbadin, ya fito da shi. Malam ce dalalatul hadith, abin da wannan hadisi ke bayani akai. Yace wa dalla bihi ko sadalla bihi al-musannifu ha huna, haga mai wannan littafi Majmi Tamiya ya kafa hujja da wannan hadisi a wannan bagire ala jawazil buka, cewa lallai kuka ya halatta fi salati, a cikin sallah. Wajhul istidlal, yadda ya zakulo wannan hikima, Da istinbadi daga cikin wannan hadisi, annabi sallallahu lamma sammama, haka ma ake sallam lokacin da ya dage akan al-istikhlafi Abi Bakr dan ya sanya sanan Abubakar zama shine khalifansa, ba'da an ukhbira, ɓaci an bashi labari annahu idza qara'a ghalaba al-buka'u alayhi ko ghalabahu al-buka, ɓaci an bashi labari fa wannan fa sai na Abubakar din bayan ka bashi khalifa yana fara sallah fa kuka zai gallabe shi, kuka zai ji ƙarfinsa, amma ya ji ya rabu da su ya ce aje a haka. Malam ya ce dalla zalika alal jawaz, wato ya halatta ya kuka. Da a ce kukan nan bai halatta, ce a kuka zai yi to kukansa ba a jin karatu, a zabo ne, amma duk da kukan da ba zai jiyar da mamu ba, ai ce a ci gaba. Wannan istinbadi ne mai kyau, to ya halatta mutum ya kuka a cikin sallah saboda tsoron Allah, saboda tadabburin da yake na Qur'anin Alqur'ani, ba wani abu kharijan ba, ba wani abu daban ba. Allah ya samu dace. Babi na gaba shine bab hamdullahi fi salati li'utasin aw huduth ni'ma. Babin da yake magana akan mutum ya gode wa Allah bacin ya atishawa ko kuma wani abu na ni'ima ya faru na gode wa Allah wani jin daɗi, sai mutum ya ambaci Allah a cikin sallah, amma da sharaɗi kada abin ya fita daga cikin da'iratus sala, kada ya fita daga cikin tsarin sallah, kuma da lafazi mashru'a, wato lafazi da shari'a ta ba da dama a faɗa, ba mutum ya kirkiro wata godiya Allah ba ta daban da lafazi na daban ya ce zai kawo ta a cikin sallah, sai abin da shari'a tabbatar. Za mu ji malam zai mana bayani. Malam farko sai kawo hadisin Rifa'a ibn Rafi, Allah ya kara yadda a gare shi, kala ya ce sallaitu khalfan nabi sallallahu alaihi wasallam, na sallah bayan ma'ayin sallam, fa atistu, sai na atishawa, fa qultu alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, hamdan kathiran tayyiban, godiya mai dimbin yawa, kyakkyawa, mubaraka mai albarka, fihi gare shi tabaraka wa ta'ala, kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wannan godiyar da ne mai dimbin yawa kamar da Ubangiji yake so kuma yadda da su. Wato kaga bila haddin kenan, wato ka gode wa Allah, wannan addu'a ce mai kyau, ka dinga yin ta bawan Allah, ka dinga yin ta, Allah ba mai ikon yi. Wato ka yi wa Allah godiyar da babu iyakacin kirge, uncountable, zuwa ƙarshe. Saboda ka yi godiyar nan irin yadda Allah yake so, wa san yadda Allah yake so, ba wani sani sai Allah. Kuma da Allah ya yarda da ita, wa san yadda Allah ya yarda da ita, sai Allah kaɗai. Wannan addu'a ce lallai mutum ya haddace in bai haddace ba. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Falamma sallama sallam aina sallam ya da sallah, qala yace malil mutakallimu fi salah, waye yayi magana a cikin sallah? Wannan ya halatta liman shi ma ya magana bacin aidar idan wani ya zo da wani abu a cikin sallah, ko ne ya damun su da waya, yayi ɗaya bai kashe ba, yayi na biyu bai kashe ba, yayi na uku, lallai liman ya magana. Mai da aka sallame ya magana, wane ne nan yake barin waya aljihunsa? Duk da cewa wani sa'in za a ba mutum kunya, sai ga na kusa da shi ya haka, mutum ya haka ko dai bai magana ba. To wannan liman ma ya faɗa su biyu su uku ya shiru, ya wadatar, ba sai an nuna shi ba. In ma bai ƙara magana ba liman ya haka ya wadatar, ya san da shi ake. Wani sa'in tona asiri ba daɗi, sai ga mutum ya daina sallah masallaci. To irin wannan bai kamata a yi abin da za a ba shi haraj ba, a ba shi tsoro ko a ba shi kunya gaban jama'a. Irin haka aka yi a nan. Falam yatakallam ahad, ba wanda ya magana, ko ya shiru. Thumma qala athani, sallam sai ka maimaita, wane ne ya magana a cikin sallah? To da sun san ba a magana a cikin sallah. Falam yatakallam ahad, ba wanda ya magana. Shi kansa wanda ya maganar sai ya gane cewa fa kaman bai kyauta ba. Thumma qala athalitha, sallam sake faɗan na uku, waye magana a cikin sallah? Fa qala Rifa'a, sai wannan bawan Allah wanda ya maganar ya ce ana ya Rasulullah. Da ƙarshe da gaba wanda ya ce shine, sai ce to shine. Fa qala sai ce a sallam ya ce wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, laqad ibtadaraha bid'un wa thalathuna malakan, ya ce na rantse wanda raina ke hannunsa, na ga mala'iku guda 30 da yan kai, bid'a daga 33, 4, 5, 6, 7, 30 da yan kai sun yi wuf, kowa yana rige-rige, wane ne zai rubuta, ayyuhum yas'adu biha, wane ne zai tabbata zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. A wata ruwayar wane ne zai rubuta ta. Rawahu an-Nasa'i, Nasa'i ne rawaito wannan hadisi. In ka duba sunan ɗinsa mujallal nabi shafin 196. Haka Imam Tirmidhi ya rawaito a cikin sunan hadisi mai lamba 404, yake cewa hadithu Rufa'a hadithun hasan. Kuma Abu Dawud ya rawaito shi, hadisi ne Insha Allah hasan. Imam Shaukani ya dora anan yace al-hadith, wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, ma al-Bukhari ya rawaito shi a cikin sahihinsa, hadisi lamba 799. Wa lafdhu, lafazinsa daga Rifa'a ibn Rafi' az-Zuraqi qala, yace kunna nusalli yawman. Anan malam zai bamu ruwayar da take sabanin wannan ruwayar da malam ya kawo cewa sai atishawa, ya ce alhamdulillah, sai ya dora. To shi abin da ke zuciyarsa, ya yi atishawa ya ce alhamdulillah, sai kuma ya ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. To shin akwai tazara tsakanin faɗinsa alhamdulillah da kuma hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, ko babu tazara? Wallahu a'lam. Shi dai daga bakinsa ga abin da ya faɗa. To amma kuma zai iya su waɗanda suka ji kamar ba su kalli atishawarsa ba, kamar da abin za mu ji hadisin haka yi nuna an sallam bai kalli atishawarsa ba, ya kalli faɗinsa hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Shi kuma sai ya haɗa guda biyu a nan, ya yi atishawa ya ce alhamdulillah, ɗaya ta atishawa, ɗaya kuma ta addu'a. Wallahu alam. Yake cewa hadisin Bukhari ya ce kunna nusalli yawman, wata rana muna sallah ba ma ya sallam, falamma rafa'a ra'sahu, a yayin da sallam ya daga kansa daga cikin minar raka'ati, daga cikin ruku'i, qala, yace sami Allahu liman hamida, Allah ya ji wanda ya gode masa. Fa qala rajulun min wara'i, sai aka ce sai wani mutum daga bayansa, ba faɗi kowaye ba. A cikin hadisin Rafa'a shine, anan kuma ba shi bane. Mutumin ne mai yace rabbana walakal hamd, ubangijinmu, ya ubangijinmu, walakal hamd, godiya ta tabbata gare ka, hamdan kathiran, godiya mai yawa, tayyiban, kyakkyawa, mubarakan, mai albarka, fihi, gare ka ya Allah. Falamman sarafa, a yayin da aka yi sallah, qala, sai ce manil mutakallim, wane ne magana? Qala, sai ce ana, yace ni ne. Qala, sai ce ra'aitu bid'an wa 30 malakan, naga mala'iku 30 da yan kai, zaka ce 35 ko 37, yabtadirunaha ayyuhum yaktubuha al-awwal, kowa yana ƙoƙarin wane zai fara rubuta ladanta, saboda adadin ladan da mutum zai samu a ciki. Balle mutum ya dinga faɗan wannan addu'a sawa'un cikin sallah ko ba cikin sallah. Mana ce walam yadhkur al-utas wala zada kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Yace a wannan hadisi na Bukhari ba ci maganar atishawa ba, kuma bai kari ba ƙarshen hadisin kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wa zada anna dhalika inda raf'i min ar-ruku, sannan ya ƙara cewa wannan abin ya kasance da bacin an dago daga ruku. Sai Shaukani ce fa yajma'u bayna ruwayatain, sai mu hada wannan rayu guda biyu, bi anna ar-rajula al-mubham, kaga mutumin da aka ɓoye shi a cikin ruwayar Bukhari ba ambaci wane ne shi ba, ko Rafa'a shine da Rafa'a nan mai rawaito wannan hadisi, kama fi hadith al-bab, kuma ne a cikin wannan babi. Wala mani'a, yace babu laifi an yukanna an nafsi, mutum ya yi kansa alkunya ya ɓoye kenan, imma li qasdi ikhfa'i amali, dan mutum ya ƙoƙarin ɓoye aikin sa na alkhairi, aw li nahwi dhalika, ko makamancin haka. Ba a so mutum ya faɗi alheri ko ya alkhairi ya dinga bayyanawa, tunda shi ya samu wannan falala, shi ya faɗa ga mala'iku sun rubuta, to sai wato ya ɓoye cewa shi ne ya faɗa ya samu wannan falala. Wannan hikima ce, kada aikin ya tafi wajen jama'a. Allah kare ayyukan. Mala ce wa yujma aidan, za a iya haɗa wannan ruwaya guda biyu, bi anna atasahu waqa inda raf'i ra'si, cewa atishawar da yayi ta zo daidai lokacin da ya so ya dago kansa da ruku'u, sai atishawa, sai ce alhamdulillah, sai kuma ya dora hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi kuma yuhibbu rabbuna wa yarda. Qawlu, faɗin sa bid'a, al bid'a, mala yace ma baina 30 ila 90, shine abin da yake adadi daga 3 zuwa 9, aw ila 5, ko zuwa 5, aw ma baina al-wahidi ila al-arba, ko kuma tsakanin 1 zuwa 4 a bisa saɓani, aw min 40 ila 90 aw 70, ko kuma daga 1 ko 4 zuwa 9, ko kuma daga 4 zuwa 7, kama fil qamus, kamar da zuwa cikin qamus, Qamus al-Muhit, shafi na 908. Qala al-Farra, Imam al-Farra, sayyid ahli al-lugha, shugaban masu ilimin sanin harshen Larabci, kamar da zuwa a cikin Alfara fi Ma'ani Alquran, mujallad shafi na 46, yace abinda ake nufi da albid'a shine ma duna al'ashara, abinda bai kai 10 ba. Me yake faɗa anan? Yace wala yadhkur bid'a ma al-20 illa 90, yace ba a faɗan bid'a tare da 20 sai dai a 90, sai dai abin da ke 90, wato 1, 2, 3, 4, 5, Zuwa 90. Wa kaza qala al-Jawhari, haka Imam al-Jawhari ya faɗa in ka duba as-Sihah, mujallad na 3, shafi na 1186. Wal hadith yaruddu dhalika, wannan hadisi yana bada amsa akan abin da ya faɗa ba haka bane. Yana sallam ce 30 da nawa yan kai, kaga maganar 90 bai zo ba, bai zo ba. Shi cewa yi magana 20 zuwa 90, ko ba a faɗa 20, sai dai abin da ya sama 20 zuwa 90. To amma hakikanin 30 da yan kai, kaga maganar ma 90 bai zo ba. Shi yasa abin da malai faɗa na farko shine lafazin bid'a shine adadi wanda yake daga 3 zuwa 7 zuwa 9, wallahu a'lam. Qawlu, faɗin sa, ayyuhum yas'adu biha, wane ne ɗaya daga cikin su, cikin mala'ikun nan zai tafi da wannan lada ya kai wa Allah? Fi riwayat al-Bukhari, a cikin riwayat al-Bukhari, hadisi mai lamba 799, mala yace yaktubuha a wata riwayar, yas'adu biha wata riwayar zai kaita, yaktubuha kuma wane ne zai riga rubutawa mata. Wa fi riwayat al-Tabarani yarfa'uha, a ta riwayat al-Tabarani cewa wane ne zai daga ta zuwa ga Allah. Kaga yarfa'uha da yas'aduha duk ma'anar ɗaya ne. Qala al-Hafiz, Hafiz ya faɗa cikin Fathul Bari, mujallal bi shafin 286, yake cewa wa amma ayyuhum, amma faɗin sa wane ne ɗaya daga cikin su, yace fara bainahu, marawaito shi bir raf'i, ay ayyuhum da rufu'a akai, yace wa huwa mubtada'un, yace mubtada ne, khabaruhu yaktubuha, khabarin labarin wannan ayyuha ako ayyuhum shine yaktubuha, shine khabarinsa. Wa yajuzu an-nasb, ya halatta a masa nasaba a ce ayyahum bi taqdiri yanzuruna ilayhim, in ka kaddara cewa suna kallon sa, yanzuruna ilayhim, suna kallon su. Wa inda Sibawaihi ay mawsula, ayyu a wajen Sibawaihi mawsula ce mai sadarwa. Wa taqdir ay alladhi huwa yaktubuha, ay ayyuhum yaktubuha, alladhi huwa yaktubuha, wannan da zai rubuta. Wa qad istashkala ta'khiru Rufa'a ijabatan sallam, wasu malamai sun samu iskali, me yasa Rufa'a yake amsa cewa shine lokacin sallam ya magana ta farko, wane ne magana a cikin sallah? Rufa'a ya shiru. Sallam ya sake maimaita, waye magana a cikin sallah? Rufa'a ya shiru. Har sai da aka ɗauko, to me yasa Rufa'a ya shiru bai ba da amsa sai da aka zo hatta karara su'alahu thalithan ko thalathan, har sai sallam maimaita magana sa sau uku, ma anna ijabatahu wajibatun alaihi, kuma sun cewa lallai mutum ya amsa ma sallam wajibi ne ya amsa masa. Sallam in yi magana dole a amsa masa, wajibi ne daga Allah. Bal wa ala man sami'a Rufa'a, kai wajibi ne ga duk wanda ya ji Rufa'a yayi wannan maganar shi ma ya amsa, ko da Rufa'a bai faɗa ba, ya ce Rufa'a ne ya faɗa gashi na kusa da mu. Yace fa innahu lam yas'al al mutakallim wahda, sallam da tashi magana bai tambaye mutumin da ya magana ba shi kadai cewa ne ne magana a cikin sallah, duk wanda ya halatta tambayar tana kansa, amma dai da cewa dai wanda ya kamata ya bada amsa farko shine Rufa'atu. Daga baya kuma sauran jama'a wanda suke cikin sallah su ma ya wajaba gare su, amma lallai magana ta fi tsauri akan Rufa'a. Wa ujiba, wasu malamai suka warware wannan iskali bi annahu lamma lam yu'ayyan wahidan, sai tun sallam bai ayyana wani ba, sai wajabcin ya saraya akan Rufa'a, laifin mai ƙarfi ya saraya gare shi. Yace lam yu'ayyin wahidan bi ainihi lam tata'ayyan al-mubadaratu bil jawabi min al-mutakallim. To tun sallam bai ce kai mai maganar nan ba, kai Rufa'atu, me yasa kai magana a cikin sallah? To sai aka hada shi da sauran jama'a kamar ba shi ba, to sai wajabcin mai ƙarfi akan cewa lallai dole ya bada amsa, hukuncin ya saraya. Wala min wahidin bi ainihi, ha kuma akan kowanne shi ma hukuncin sai ya saraya. Wa ka'annahum intazaru ba'dahum liyujiba, kai ka ce shashi sun jira ne wani zai amsa, wani zai magana, a ni ban faɗa ba, wani zai faɗa, ina jin kunya irin wannan abun, kana jiran wani ya faɗa, shi sa wato baƙin amsa suka yi ba, suna jiran wani ya amsa a cikinsu. Wallahu a'lam. Wa hamalahum ala dhalika khashyata an yabdu fi haqqihi shay'un dhannan minhum annahu akhta. Yace wani sun yin wannan magana ne khashyata an yabdu fi haqqihi shay'un dhannan minhu annahu khata, cewa wani abu ya bayyana gare su suna zaton cewa abin kuskure ne fi ma fa'ala daga abin da ya aikata. Wa rajau an yaqa al'afu anhum ko anhu, sai suka fata annabi sallam ya masa afuwa kai tsaye. Wa kana sallam lamma ra'a sukutahum, kana sallam lokacin da ya ga sun shiru, fahima zalika, Sai gane daga cikin wannan magana lallai sun tsorata. Sallam ya masa afuwa tunda ya magana a cikin sallah abin da ba a saba yi ba. Fa'arrafahum annahu lam yaqul ba'san. Sallam sai ya gane haka, sai ya nuna musu cewa lallai fa mutumin nan ba laifi yi ba. To faɗin sa cewa ba laifi yayi ba, shi sa ya ce ya halatta mutum ya amfani da lafazin alhamdulillah in wani abu ya samu mutum a cikin sallah. To amma wannan duk fahimta ce tawa ta Imam Shaukani. Sai ce wal hadith, wannan hadisi istadalla bihi ko istadalla bihi ala jawazi ihdath, cewa an kafa hujja da wannan hadisi cewa ya halatta mutum ya farar da zikirin, farar da wani zikiri fi salati a cikin sallah, wato kirkiro wani zikiri a cikin sallah, ghairu ma'thurin, wanda ba a same shi a cikin sunna ba, idza kana ghairu mukhalifin lil ma'thur, in dai zikirin nan bai saba wa abin da ya zo a cikin sunna ba. To a ganin ya ruguza kansa, ya ruguza abin da ya faɗa cewa ya halatta mutum ya kirkiro wani abu muddin abin da kirkiro bai saba wa sunna. To haka idan ya kasance ya saba wa sunna, ba kirkirowa kai ba kenan, ka ji daga sunna yasa ka faɗi irinsa, ba za a ce ka kirkiro ba. Amma muddin mutum ya kirkiro nasa daban, zai iya sabawa abin da ya zo a cikin sunna. Yasa wasu malamai suke cewa wannan maganar bai kamata a ce an batta haka ba. Saboda me? Ya ce kamata ya ce ya halatta mutum ya kirkiro wani abu a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A lokacin sallam shine mai shari'a, shine mai kafa shari'a, shine mai ba da bayani ga musulunci, yana nan ya ji. In ka faɗa sai ce maka eh ko a'a, ka daidai ko baka daidai ba, saboda wahayi bai kare ba. To amma da aka zo ƙarshen rayuwa ta ma'aikin sallam, wahayi ya kare, Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau na cika muku addinin. To ga a yanzu shekara 1440 da an kai, ka zo ka ce kai ma za ka kirkiro ta addu'a ka a cikin sallah, musulunci ya riga ya cika, ba a buƙatar addu'a ka. Yasa wannan magana ta Imam Shaukani, Allah ya masa afuwa ya mana afuwa, da ya ƙara cewa a zamanin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam da haka ya fi, saboda wahayi ya yanke, ba abin da mutum zai faɗa a yanzu ya ce addini ne. Duk mutum da ya faɗa wannan ya so zuciyarsa, ya so kansa, ya san ba daidai ba, addini ya riga ya cika. Ba wani abin da zaka hango sahabbai ba su hango shi ba, ba abin da zaka hango wanda Qur'ani bai zo da shi ba ko hadisi bai zo da shi ba. Duk abin da ka hango a yanzu ka ce duk qurunul mufaddala, karnuka na ɗaya da na biyu da uku ba su gane ba, sai kai yanzu ka gane, to hakika soki burutsu ne. Shedan ne ya hau kanka yake maka wahayi, wahayinsa na bata, ko mutum bai hankali ba, in bai tuba ba zai halaka. Allah ya shi. Malam ya ci gaba da cewa wa ala jawazi raf'i sauti bi dhikr, kuma ya halatta mutum ya ɗaukaka sautinsa da wannan zikiri, saboda shi sahabin da ya faɗa ya ce alhamdulillah, annabi sallam ya ji shi, sahabbai sun ji shi. To alaga misali mutum ya atishawa ya ce alhamdulillah, in ba ya sa wani ma sai ya kalle shi haka ya ce kul. To amma da fahimta Imamu Shaukani shi babu laifi ya ce ba sai ya ɗaga sautinsa ba. Masu me yasa ya ce wace ya ce ala jawazi raf'us saut, ɗaga murya. Ko mutum ya yi atishawa sama baya sallah, ai ba ya ɗaga murya. Mutum ya atishawa sa atishim, ce alhamdulillah, shikenan. Wa ya ji? Sai wanda ya yi kusa da shi. Ba sharadi ba ne in atishawa ce alhamdulillah na cin sai ya ji, babu sharadi. To in kasance a wajen sallah ma ba sai ka ɗaga murya ba, to a cikin sallah ma ba a ce dole ba ne sai ka ɗaga murya. Wallahu a'lam. Malam ce wato uqiba, aka bi kwakwafin wannan magana bi anna sama'u sallam li sautin rajuli la yalzam raf'uhu li sautihi wa fihi nazar. Ake wasu malamai suka ce, ake sauran sallam ya ji magana wannan bawan Allah a cikin sallah, ba dole ba ne a ce mutum sai ya daga sautinsa a cikin sallah. Amma kuma sai ce wa fihi nazar, inji Shaukani shi na ganin bai yadda ya fi yadda da ce mutum ya daga muryarsa. Wa yadullu aidan, wannan hadisi ya nuni ala mashru'iyati alhamdi fi salati liman atas. Yace ya halatta mutum ya faɗi alhamdulillah a cikin sallah dan ya atishawa, ya halatta. Wa yu'ayyidu dhalika umumul ahadith alwarida bi mashru'iyyatihi fa innaha lam tufarriq bayna as-salati wa ghayriha. Yace kuma abin da zai ƙarfafa wannan cewa lallai babu laifi idan mutum ya atishawa ce alhamdulillah a cikin sallarsa, hadisan da suke magana akan muhimmancin faɗin alhamdulillah bacin kai atishawa, saboda ba su bayyane ba a cikin sallah ko ba a cikin sallah. Wannan dalilin da ya kafa hadisi ne mai rauni, ko ce hujja ce mai rauni, saboda laysa fi mahallin niza. Saboda ita sallah dokokinta, sharɗanta da umarninta khas ne, khas ne.
Wato wani abu daga waje baya zuwa farlanta wani abu a cikin sallah, sai dai sallah ta zo ta farlanta abu daga cikinta. To Allah ya mana afuwa, Allah ya sa mu dace. Mallam ya ce babin da yake magana man nabahu shay'un fi salatihi fa innahu yusabbih wal mar'atu tusaffiq. Yace babin da yake magana akan idan wani abu ya sa mutum a cikin sallah, namiji kenan, yusabbih, ya ce subhanallah, ita kuma ce sai ta tafi. Malai kawo hadisin Sahl ibn Sa'd, Allah ya kare da a gare shi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man nabahu shay'un fi salatihi falyusabbih fa innama at-tasfiqu lin-nisa. Kai ka ce hadisin malam ya ɗauko ya dora shi ya mai da shi babi. Yace duk mutumin da wani abu ya same shi a cikin sallah falyusabbih, namiji kenan yayi tasbih. Yace fa innama tasfiqu, amma kuma yin tafi ba wanda zai sai mace. Sai ce fa innama adatu hasr, ya keɓance tafi ya mai da shi ga mace, saboda sautin mace hadari ne a cikin sallah. Kamar da muke magana, lallai mutum in zai je sallah masallaci ya je inda ba za a masa wasu wasi ba. Kai sallah a gaban hajiya mai burabusko, hajiya mai to, ai akwai hadari. Ko mai kunna kiɗe-kiɗen waƙoƙin nan na mata, akwai haɗari. Ka san rabi da rabi za a yi sallah, rabi kana bin baitin waƙar, rabi kana ƙara cewa a cikin sallah. To Allah ya gyara mana. To wannan hadisi da malam ya kawo, masu bashari suke cewa wannan hadisin Majd bin Taymiyya bai kawo shi ba. Wane ne ya kawo shi? Wato Imam Shaukani ya kawo shi a cikin sharhi, ya dora shi a nan. Amma hadisin da Majd bin Taymiyya ya kawo shine hadisi na biyu, shine hadisin Ali bin Abi Talib wanda ya riga ya gabata, yake cewa kanat li sa'atun min as-sahri, ya ce na kasance ina da wani lokaci da dare wanda nake shiga wajen ma'aikin sallah. Fa in kana qa'iman yusalli sabbaha bi. Sai na alike nace ina shiga wajen sallah wani lokaci da rana, wani lokaci da dare. To idan na shigo same shi na sallah a sallan sai mun tasbih, ce subhanallah. Fa kana dhalika idnuhu li, wato ya bashi dama ya shigo kenan. Wa in lam yakun yusalli adina li, in kuma sallan baya sallah sai ta shigo. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad ɗinsa, mujallal ya shafi na 77, amma hadisi ne mai rauni, bai inganta ba, wanda mun riga mun karanta shi. Hadisi na uku wanda ke magana a wannan shine hadisin Abi Hurairah, Allah ya kaida a gare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa qala at-tasbihu lirrijal, faɗin subhanallah mazajin nasu faɗa, wa tasfiqu lin-nisa'i fi salah, tafi ko na mata ne a cikin sallah. To kai ka ce wannan hadisi yana cewa tafin ma ba a so mata su yi sai a cikin sallah kawai, shi ma idan wani abu ya faru. To amma mata suna shewa suna tafi tafi, wannan baya cikin tsari, duk da cewa musulunci ya ba da dama sa'atan fasa'a, yau a motsa jiki, yau a dan yi wasa, kuma a tuna Allah. Wani sahabi ya zo samu sayyidina Abubakar yake cewa yana kuka, ce ai shi munafiki ne. Ya ce aka kaza munafiki. Ya ce na kasance idan muna jima'i sallah ina wannan magana mu fashe da kuka, ina mana magana aljanna kan muna ganin aljanna, yana mana magana wuta kan muna ganin wuta, amma daga mun kuma wajen iyalanmu sai mu kuma wasa da su, matata ƴaƴana, matata ƴaƴana, sai manta da abin da kake ci. Yace ai abin da kake ji ke nima ina jin wani a raina ku. Suka ranka ya jama'a sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kaji kaji abin da. Yace ai da a ce yadda kuke a wajena, wannan hadisi ake wasu yadda sahabbai suke wajen sallam, ka anna ala ru'usihim at-tayr, kaka ce tsuntsu ne akan su, ko motsi ba sa yi, hankalin suna gare shi sallallahu alaihi wasallam, kuma ba sa zira masa ido yadda suke zira mutane idanu saboda girmansa da kurjinsa. Amr ibn As yake cewa, ya ce wallahi idan zan ba ku na wasafa muku shi ba zan yi wasafa muku shi ba, ya ce saboda ido na na kasa sa ido na ya koshi da garinsa saboda kunyarsa da kurjinsa. To ga wannan amsa ce akan mutane sai wasu zana hoton ma'aikin sallallahu. To wasu sabon ma ba sa cika idansu da kallonsa saboda kunya, saboda kunya. Ba ka ga hoton ba ne, ka ga kurjin nasa a jikin kashi. Saboda haka sallallahu ce da a ce da kuke wajena da imani da kuka, idan ku kuma jin iyalanku haka kuke, asafahat kul mala'ika, da mala'iku sun gaisa da ku. To sai dai sa'atan fasa'a, al-iman sa'atan fasa'a. Ba laifi ka je ka samu iyalanka ayi wasanni sosai, babu laifi. Sannan ku lokacin tuna Allah, tuna Allah. Abinda ba a so kawai a ta tuna duniya, a ta wasanni a manta da Allah. Allah ka samu dace. Wannan hadisi rawahu jama'a, jama'a suka rawaito, Imam Ahmad da Bukhari da Muslim.
Da Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah da Nasa'i. Ya zo a cikin wato Sunan Daraqutni, ya zo a cikin Musannaf na Imam At-Tayalisi, ya zo a cikin Sunan Imam Al-Baihaqi, Sunan Kubra. Khatib al-Baghdadi ya kawo shi a cikin Tarikh Baghdad, Abu Nu'aym a cikin Hilyatul Awliya, sannan ya zo a cikin Kamil Ibn Adi. Hadisi ne wanda ke ingantacce, ya zo da ma'ana da yawa. Ma ce walam yadhkur fihi al-Bukhari wa Abu Dawud wa Tirmidhi fi as-salah. Riwayar Bukhari bata ce fi salah, wa tasfiqu lin nisa bai ce fi salat ba. Aga riwayar Bukhari in ya ce wa tasfiqu lin nisa'i yayi shiru, kaga tafin na mata ne a koda yaushe, a cikin sallah ko ba a cikin sallah. To amma siyakin yana magana ne akan me? Akan as-sala. Ma yalzam ba dole ban sai sake maimaita shi. So da ya ce at-tasbihu lirrijal, kaga a cikin sallah yake nufi. To wannan sai a fahimta, baya buƙatar sai an sake maimaita lafazin as-sala tunda an fahimta daga cikin siyakin. Wallahu a'lam. Imam Shawkani rahimahullah ce al-hadith al-awwal, hadisi na farko wanda malam ya kawo, lam yukhrij al-musannif, da kansa yake faɗa, mai littafin bai ambace shi ba. Wa qad akhraja al-Bukhari wa Muslim wa Nasa'i wa Abu Dawud, wa huwa hadithun tawil. Yace wanda shi ya kawo da kansa hadisi ne mai tsawo. Hadha tarfun minhu, wannan wani ɓangare daga ciki. Wa fi lafzi Abi Dawud, a cikin lafazin Abi Dawud, idza nabakum shay'un fi salati falyusabbih ar-rajulu wal yasfiq an-nisa. Yace dan wani ɗaya daga cikin ku ya same a cikin sallah, lallai tasbihi, mata ko sai tafi. Shukana ce wal hadithu thani, hadisi na biyu, akhrajahu aidan an-Nasa'i, Imam Nasa'i ya rawaito shi, wal Baihaqi da Baihaqi, wa qala huwa mukhtalifun fi isnadihi wa matnihi. Wannan mun yi shi hadisin na Ali. Yace wannan akwai saɓani a cikin mataninsa, akwai saɓani a cikin isnadinsa. Fa qila, suka ce sabbaha, wa suka ce tanahnaha. Tanahnaha shine gyaran murya. Kaga akwai mace tsakanin tasbihi da kuma gyaran murya. Idan mutum yana ji sosai, gyaran murya daban kuma tasbihi daban. Amma idan kunnen mutum baya ji, ya ji gyaran murya sai ce tasbihi ne, kaga sai je asibiti. Wa madaruhu ala Ali, wa madaruhu ala Abdullahi ibn Naji al-Hadrami. Wato wannan hadisin matsalarsa akan wannan bawan Allah al-Hadrami. Bukhari yake masa fihi nazar. Wannan mutumin karan kansa akwai duba, akwai alama question mark a kansa. Sura minti 2 na. Wa da'afahu ghayru, wani kuma ya ce bawan Allah na da'ifi ne, bai inganta ba. Wa qad wathaqahu an-Nasa'i wa Ibn Hibban. Imam an-Nasa'i ya wathaqa shi da kuma Ibn Hibban. Sannan wa rawahu an-Nasa'i wa Ibn Majah, sun rawaito wannan hadisi ta riwayar Abdullah bin Naji an Ali bi lafzin tanahnaha, shine magana da ake yi. A wata riwayar Abdullah bin Naji din al-Hadrami ya ce tanahnaha, ya gyara murya, wata ya ce kuma sabbaha. Kaga akwai mace tsakanin sabbaha da kuma tanahnaha. Wal hadithu thalith, hadisi na uku, akhrajul jama'a, jama'a ne suka rawaito, suna ɗimbin yawa wanda malam ya riga kawo su, Imam Ahmad wa Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Sa'id ibn Majah, kulluhum kama dhukira ko kama dhakara al-musannif, dukan sun kawo da siyakin da shi mai wannan littafi ya kawo. Wa fil bab, idan kana son ƙarin bayani game da wannan hadisi da ke magana akan wato tasbihi na maza, tafi kuma ga mace a cikin sallah, akwai hadisin Jabir ya zo kamar da zuwa cikin Musannaf Ibn Abi Shayba da lafazin hadisin Bukhari ko hadisin Abi Huraira duna ziyadat fi salah. Wannan makaranta dazu shi bai ce fi salati ba. Wa tasfiqu lin nisa bai ce fi salati ba. Amma waqtulifa fi raf'i wa waqfi, amma an samu saɓani wajen rafa'a wannan hadisi da kuma waqafin sa, mai da shi waqafi akan Abi Huraira. Idan hadisi ya zo, wani suka ce Abi Huraira ya ce ga Waki sallam, wani hadisi kuma ya ce a Abu Huraira ya faɗe shi, to hadisin za a tsaya a kansa hatta ya tabayyana, sai an gane wanne ne inganta akan wanda bai inganta ba. Sannan Ibn Abi Shayba ya rawaito shi aidan ta hanyar Jabir ibn Abdullah. In ka zo Musannaf Ibn Abi Shayba, mujallal shafi na 341. Haka ya rawaito shi daga Abi Sa'id a wajen Adi fil Kamil da lafazin hadithin Abi Huraira bidun zikir ziyada, wanda ba a ƙarin wannan fi salati din da aka ambata ba. Amma wa fi isnadi, a cikin isnadi akwai Abu Harun Imara ibn Juwayn, kadzabahu Hammad ibn Zaid wal Jawzajani. Mutane biyu sun mai da shi wato makarici ne. Idan kana ce mutum makarici ne, aikin sa ya ɓaci, kallo ma ba za a yi masa ba. Wane ne Imara ibn Juwayn? Abu Harun al-Abdi matrukul hadith, hadisin sa abin bari ne, ba za a ɗauki hadisin sa ba. Amma mutum Basra ne, garin Basra, an san garin Basra, tabi'i ne, layyinun bi marra, wato layyin bi marra, Wato me ake nufi layyin? Me ba shi da katawas, ba a rawaito a wajensa hadisi da yawa ba, sai da ya rawaito hadisi in fara da bi shi kadai zo da shi. To law tubi'a, inda a ce a masa mutaba sai a ce mastur. To amma idan ya kasance mastur, bambancin sa tubi'a, ya kawo hadisi an biyo shi, amma in ba biyo shi ba falayyin. To ne ce bi marra gabaki ɗaya. Allah ya shi mu. To yasa wasu masu suka ce kadzabahu Hammad bin Zaid. Bukhari ya ce masa tarakahu Yahya al-Qattan. Yahya al-Qattan ya bar hadisin sa gabaki ɗaya. Imam Ahmad ya ce laysa bi shay, wannan ba kowa ba ne. Ibn Ma'in ya ce da'if. Idan mutum san ƙarin bayani ya duba Tarikh al-Kabir da Majruhin da Jarh wa Ta'dil, Mizan al-I'tidal, Taqrib, da sun kawo wannan bayani game da wannan ra'ayi. Magana ta ƙarshe da zan faɗa a nan shine ɗaya hadisin Abdullahi dan Umar wajen Ibn Majah a cikin sunan, hadisi mai lamba 1036, lafazin rakhasa sallam lin nisa'i fi tasfiq lirrijali fi salam. Sallam ya ba da rangwame ga mata su tafi, maza kuma su tasbih. Na nan za mu tsaya insha Allah, sati mai zuwa za mu ɗauki ma'anar kalmomi insha Allah. Zan tsaya inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai. To na a karanta mana.
Ana a zaman za a yi zaman tahiya.
Na.
Wasu kan yi haka. Ɗora wannan yatsu biyu da wannan suna nuna.
Na.
Wasu kuma sukan yi haka. Ne ne daidai?
Wanda ya fi shi ne kai haka, imma ko kai haka ko kai haka, ko ka riƙe wayannan ko ka ɗora su hannu. Amma a riƙe wannan a ba su guda biyu
Da wa'yan haka.
Haka ban da shi gaskiya, imma haka ko kuma haka insha Allah.
Shi ne wanda aka ce ai kai haka wai ka raba Allah biyu. Haka wani malami ya ce.
To ya faɗa ne don yayi gargaɗi, amma hadisin bai ce an raba Allah biyu ba. Shi zai iya raba Allah biyu? Ba zai iya ba.
Allah sai sun tambaya ta biyu kuma a cikin sau, kamar yadda aka ce karatu da ya gabata. In an zo sallah an ce ka a yi magana. Kuma an zo wanda kun haɗa sau kun tafi ruku'u, kuma ba haɗa sau daidai ƙafafu ba su haɗu ba.
Na.
To me ya mutum ya kamata ya yi?
Ya ce kai matso kusa. Ka riga kai kabbara?
Ai an yi kabbar harama kuma an tafi ruku'u.
Sai ka ce kai dan matso. To na'am, yana magana cewa kamar mutum ya fara sallah sai na kusa da shi ya abin da bai dace ba. Daga abubuwan da bai dace ba a cikin sallah ana yi kala kala. Akwai mai babbakewa, cifili shi kadai, extra large kenan, shi kadai. Da kuma mutumin da zai ruku ya haka ya kokobare, ya takura na kusa da shi. To shin idan masallaci ya abin da ke ba daidai ba, shin ya halatta mutum ya gyara shi? Ba kyau magana cikin sallah, ya ce subhanallah. A bai halatta ba ya ce subhanallah. Shi faɗin subhanallah ga gyara sallah ta gabaki ɗaya. Kuma wane ne stiyarin yake hannunsa? Liman. Amma dan liman ya miƙe shi ya ruku'u, an yi ruku'u shi ya miƙe, ina rumu da shi? Ba rumu da shi, shi da sallarsa. Ya kaci kaɗan jawo ƙafarsa in zai yi. Wasu malamai suka ce banda motsi a cikin sallah, kan Malikiya ba su yadda a motsi. To amma kada motsin ya yawa, wanda za mu zo mu je ishara, akwai magana ishara. Dan mutum ya zo kai haka, kai wata ishara haka yadda za a gane. To babu laifi ya kaɗan matso da shi, ka jawo wandansa sau ɗaya. In ya sake na biyu ba shi. To da in ka sake na biyu an sake aiki kenan, sai abin ya zama kuma wasa, sai hankalinka tafi wajensa. Wannan wani irin mara ganewa ne, ina jawo shi baya ganewa. Shi wannan ya karanta sallah ma kuwa irin sallah annabi yake kuwa, sai ka ta tunani ka dan ya samu abin da yake so, ya baka aiki. To Allah saka da alkhairi, barakallahu insha Allah. Na'am, alaikum salam.
Na ce a matsayin wannan shi ƙarashin da wancan hadisin ya zo da shi kamar cikin Muwatta za a iya ƙara shi, sannan kuma ya matsayin amsa wa mutum idan ya ce alhamdulillah ɗin bayan ya yi atishawa cikin sallah?
Na'am, na farko ƙarshe duk wata ziyada maqbula ce in ta zo daga wajen thiqa.
Duk wani ƙari hadisi da ya zo da falala, ka karɓe shi. In ka duba sifat nabi na Imam Albani ya kawo ƙarin wa taratan yaqulu kaza wa ruwiya kaza, sai sa shi cikin bracket, wato ziyada ce. In dai ziyada ta inganta, rawi thiqa ne, a karɓa. Amma ziyada in ta zo daga rawi da'ifi, sai a ce mata munkara, ba a ɗaukata. To wannan ruwaya ta inganta, ba ta da matsala insha Allah, hasan ce, sai mutum ya karɓe ta ya amfani da ita. Sannan magana ka cewa idan mutum ya atishawa, atishawa atishan alhamdulillah, kuma sai ya ce yarhamukallah, ba zai faɗa ba, saboda hadisin makaranta farko, sabon da ya zo wani atishawa ya ce masa yarhamukallah, sai sabai suka masa haka, wato ba kyau ka ce masa yarhamukallah kenan. To bai halitta ka ce masa yarhamukallah, saboda shi kansa faɗin alhamdulillah ɗin wajibi ne? Ba wajibi ba ne. Wasu malamai suna ganin sunna ce mu'akkada, wasu suna ganin cewa wajibi ne. To amma a cikin sallah hukuncinsa daban. To idan ya kasance wajibi ne, wasu na ganin cewa wanda ya ji shi shi ma yana da wajibci a kansa. Amma malamai abin da suka wada cewa hukuncin bai kai kan wanda zai gode wa Allah kai tsaye ba. Kuma suka kafa hujja da wannan hadisi a sallah, yana cewa ba a so mutum ya magana a cikin sallah. Ba a so magana a cikin sallah. Fadanka yarhamukallah magana ce a cikin sallah. To amma alhamdulillah ya dace da abin da ya kama da wani abu na cikin sallah. Ya dace ya kama da wani abu a cikin sallah. Sai ya dace alhamdulillah ya ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, sai aka ɗauka duk a siyaki ɗaya ne, a magana ɗaya ce. Insha Allah. Barakallahu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.